Amma dai malaman namu suna nan. Saboda haka almajiri ne daga cikin almajiran da suke bibiyar malaman namu don samun wata fa'ida. Da haka kar a yi mamaki don an ji wani tuntuɓe, kada wani ya ɗauko jakarsa an ce wani malami ne zai zo, ita tunanin zai ji wani ruwan karatu daga ko'ina, ba haka al'amarin yake ba. Saboda haka in an ji daidai, wannan muwafaka ce daga Allah. Idan an samu kuskure kuma mahallin kuskure ne, kada a yi mamaki. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci wajen faɗar daidai da kuma karanta daidai akan abin da aka ɗora mana nauyi wajen karantarwa, ma'ana yin bayani akan abin da ya shafi wato ainihin tarbiyya. To ‘yan uwa musulmi, kamar yadda aka yi magana akan wannan nukuta ko wannan babi babba jigo a cikin tafiya ta addinin musulunci. To mu sani cewa lallai haƙiƙa tarbiyya, musamman aka yi magana tarbiyya, ana magana ne akan ‘ya'ya, abin kuma yana ɗaukowa har zuwa jikoki da abin da ya yi ƙasa da haka. To da farko kafin mu kai ga maganar tarbiyya ɗin tukunna, mu sani cewa su ‘ya'ya ɗin wanda su ne muhallin da za a ba da tarbiyya a kansu, mu sani cewa ɗan adam ya gane cewa ‘ya'ya da Allah yake bayarwa a gare mu ni'ima ce kuma kyauta ce. Ɗan adam ya fahimci wannan, domin su ne muhallin da za a ba da tarbiyyar a kansu. To ‘ya'yan da Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu, mu sani wannan kyauta ce daga Allah, kuma ni'ima ce babba daga cikin ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma akwai da yawa daga cikin mutane yanzu wanda bai taɓa haihuwa ba kuma bai samu ba. Kuma idan da ana saya da kuɗi, duk abin da ake kashewa da kuɗin da za a iya bayarwa, zai iya bayarwa don a ce wannan ɗansa ne. Amma Allah kai ya zaɓe ka, baka da ƙwandala, baka da sisi, ya ce ya baka ‘ya'ya. Ka sani wannan tun farko, ka gane a cikin imaninka, ka gane Allah Maɗaukakin sarki ya ma wata babban ni'ima. Idan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ma ni'ima, ana nema ka bi wannan ni'imar da Allah ya ma da godiya. Inda za mu gane cewa ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki yake bayarwa ni'ima ce, kyauta ce. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mutane, ma'ana na duniya ga baki ɗaya, rabo huɗu. Mutane gida huɗu ne a duniya baki ɗaya dangane da abin da ya shafi rayuwa. Malamai suka ce rabo na farko su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake ba su kyautar haihuwar ‘ya'ya mata gurguzu, maza da mata. Ma'ana abin da nake bi da maza da mata, wata matar Allah ya yi ta uwar mata ce. Duk ‘ya'yan da za ta haifa, kowa za ta aura. Idan mijin da za ta aura ‘ya'ya maza yake haifa, to idan ta je gidansa, shi kuma tana zuwa, in Allah ya yi rabon haihuwa da shi da ita, to ita mace za ta haifa, saboda ita haka Allah ya tsara mata. Wani kuma Allah ya yi namiji ne, ‘ya'yan da Allah ya yi alkawarin zai bayi ‘ya'ya mata ne hima. Duk matar da zai aura haka Allah ya tsara masa. Wani kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsara masa ‘ya'ya maza, da namijin da matar iyayen maza ne, haka Allah ya tsara musu gurguzun maza, wanda mafi yawa waɗansu haka suka fi so. In a can ƙauye ne mu sai a ce ɗan tayin noma, idan a nan birni ne sai a ce za a tura ko aikin soja ko ma'aikacin banki. To da sauran dai duk irin waɗannan tunani irin na ɗan adam. Waɗansu kuma Allah yake gauraya musu, sai ya ba su ‘ya'ya mata, sai ya ba su kuma ‘ya'ya maza. Wasu kuma sai Allah ya ƙyale su haka, dan kai ɗin da Allah ya baka waɗannan abubuwan ka gane ni'ima Allah ya ma. Shine Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin littafi, a cikin Alƙur'ani. Allah madaukakin sarki ya ce lillahi mulku samawati wal ard ya khluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa lillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai baki ɗaya na Allah ne. Ya khluqu ma yasha, Allah yake halitta abin da ya ga dama.
Abinda Allah ya ga dama halitta shine yake da iko, ba mai canza masa kuma ba mai kawo ra'ayinsa. Sai Allah ya ce ya habu liman yasha'u inathan. Allah yana ba da kyauta, sai aka kira abin da sunan hiba, ma'ana kyauta ce, ba wani abu kai ba wanda ka cancanta a baka. A'a, Allah ne ya ga dama ya baka kyauta ta wannan ɗan. To sai Allah ce yana ba da kyautar ‘'ya'ya mata ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa, namijin mata da maza, ma'ana matar da za ta haifi ‘ya'ya da kuma namijin da zai auri matar ya haihu. To Allah yana ba da kyautar ‘ya'ya mata ga wanda ya ga dama. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, wani kuma Allah yana ba shi kyautar ‘ya'ya maza gurguzu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sa ‘ya'yanka ko ‘ya'yanki su zama maza ne. Saboda haka au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, kashi na uku kenan. Ko kuma Allah ya gauraya ma ya zamanto ‘ya'yanka akwai maza a ciki, akwai kuma mata a ciki. Sai Allah ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah kuma yana sanya wanda ya ga dama ya zamo bakarare. Shi Allah haka ya tsara masa, ba zai haihu ba. Idan mace ce haka take ba ta haihuwa, kowa za ta aura ba za ta haihu ba. Haka kai ma in Allah haka yayi ka namiji, ka gane cewa haka Allah ya ka ba za ka haihu ba. Ko ɗan huɗu take haifa matar da ka auro, in ta zo hannunka kai ba za ta haihu ba, dan Allah bai tsara za ka haihu ba. Kuma Allah madaukakin sarki yayi wannan ba wai dan wani abu ba, dan tsarinsa ne haka. Saboda haka innahu alimun qadir, don Allah masani ne, kuma qadirun, Allah mai iko ne wajen yin abin da ya ga dama. Abin da yasa aka ce alimun, Allah masani ne, da watakila baka kyautan ƴaƴan ba zai zama alkhairi a kanka ba, sai a baka ƴaƴan da zama fitina, ba za su ka tsaya akan tarbiyyansu ba, balle har su zame ma alkhairin da idan ka tafi lahira za su zame ma sababin tafiya aljanna. Wataƙila sai Allah ya ƙyale ka haka, ka zauna haka ka ba Allah ka tafi, ba su zame ma matsala ba, ka tafi aljanna. Kuma Allah mai iko ne akan abin da ya ga dama, ba mai canza masa, kuma duk abin da ya Allah daidai ne. Saboda haka malamai suke cewa wannan abun da Allah Maɗaukakin sarki yayi, kamar yadda Ibn Atiyya ya faɗa a cikin tafsirinsa Muharrar al-Wajiz, yana faɗa yana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya fara a cikin wannan aya da ambatan ‘ya'ya mata a cikin abin da yake bayarwa kyauta. Me? Saboda ɗaukaka ga su ‘ya'ya mata ɗin, saboda ɗaukaka. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya jawo hankalinmu wajen su waɗannan ‘ya'ya mata, wajen kulawa da kyautatawa a gare su da kuma ba su kariya, don mu gane abin da aka ba mu abu ne mai muhimmanci. Sannan wato ainihin Wathila ibn Asqa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa yana daga cikin baiwa da kyautatawa da ni'ima da Allah ya ga mace, wato ainihin sanya ta, wato ainihin da Allah Maɗaukakin sarki yayi da ta fara zuwa cikin ambato kafin maza. Aka fara ambatanta cikin ayar kafin a ambaci maza, domin Allah Maɗaukakin sarki ya fara ne da ambatan ‘ya'ya mata. Kaga wannan yana daga cikin ni'ima da baiwa da Allah yawa mata, kuma yana daga cikin wato ainihin albarkar da Allah yawa mata. Wannan yana daga cikin alamar samun arzikinsa a gidan duniya kafin na gidan lahira. Wannan malamai suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya fara da ambatan ‘ya'ya mata don ka gane me? Don ka gane ‘ya'ya matan Allah Maɗaukakin sarki ba ababen wulakantawa ba ne, wanda bil akas abin da mutane su kuma suka fi so, su matan ne ba sa so. To don ka gane ‘ya'ya matan suna da matsayi da daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma karkace dan Allah Maɗaukakin sarki ya baka kyautar ‘ya mace kamar an wulaƙanta ka ne. Yasa mutane sun rabu. Wani malami ana ce masa Ishaq ibn Bishir yana cewa wannan aya ta sabka ne akan maganar annabawa, sannan kuma ayar ta game da mutanen duniya ga baki ɗaya. Dan ka gane cewa tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ware annabawansa ya sanya su a irin waɗannan duk matakin da aka faɗa guda hudun nan, akwai wani annabi daga cikin annabawa da Allah ya zaɓa ya sa a cikin wannan matsayin.
Allah ko ba zai ɗauki annabinsa daga cikin annaba ya saka a cikin wannan matsayin ba idan da wani matsayi ne na aibatawa. Kashin farko, Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan kyautar ‘ya'ya mata zalla. Sai malamin yake cewa idan mun dubi Annabi Lut, ‘ya'ya mata ga baki ɗaya yake da su. Annabi Lut alaihi salam, ‘ya'yansa du mata ne. Kamar yadda ayan Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani lokacin da waɗannan mutane suka zo suka same su masu fasadi ‘yan ƙasarsa, su suna zakkewa ‘ya'ya mata ne sun ƙyale, wato ainihin suna zakkewa ‘ya'ya maza sun ƙyale mata maimakon su aure su su biya buƙata da su. Yake cewa haula ibanati hunna athaharu lakum. Saboda haka ya ce waɗannan ‘ya'ya na ne mata. Malamai dai sun yi maganganu akan ambatan da yayi, suka ce ‘ya'yansa gaba ɗaya mata ne. Sai suka ce kuma magana tana nuna ‘ya'ya mata na wannan al'ummar, tunda shi ne annabi na wannan zamanin, duka ‘ya'yan tunda shi ne jagora a matsayin ‘ya'yansa suke. To amma dai abin da malamin ya kawo a nan tana nuna annabi wato Lut ‘ya'yansa mata ne baki ɗaya. Na biyu, sai aka yi maganar ba da kyautar ‘ya'ya maza gurguzu. Annabi Ibrahim alaihi salam ‘ya'yansa gabaki ɗaya maza ne, ba da ‘ya mace. Sannan sai aka yi magana akan gaurayawa tsakanin ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki ya bayi ‘ya'ya mata, ya bayi ‘ya'ya maza. Kaga Allah ya gauraya masa. Sannan daga cikin annabawa sai Allah ya ƙyale annabi Yahaya ibn Zakariya, shi kuma bai taɓa haihuwa ba. Kaga kenan kamar yadda malamin ya faɗa, ayan ta zo akan maganan annabawa, sannan kuma ta game mutanen duniya baki ɗaya. Me yasa aka yi wannan bayanin? Saboda ka gane cewa idan Allah ya ƙyale ka a matsayin bai baka haihuwar ba ma, kafin kai an yi wanda ya fi ka daraja kuma Allah ya ƙyale shi a haka. Dan haka hakan ba aibu ba ne kuma ba wani nakasu ba ne ba. Haka Allah yake so ya ganka. Dan haka dangane da wannan kenan. Da haka ya ku ɗan uwa, wannan a matakin farko kenan. Sannan na biyu, gaba ta biyu da za mu shiga shine mu gane waɗannan ‘ya'ya mata, ai waɗannan ‘ya'ya da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mana samun su. To mu sani kwalliya ne da ado a nan gidan duniya. Ado ne da kwalliya. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, almalu wal banuna zinatul hayatid duniya. Su wato ainihin dukiya da muke ganinta, naira da sefa da dollars, wadda ita ake jin magana ta yanzu. Waɗannan da kuma ‘ya'ya kwalliya ne, ado ne na rayuwar duniya. Amma me ya sai Allah ce wal baqiyatu salihatu. Amma baqiyatu salihat, kyakkyawan ƙarshe, ɗan adam ya gudanar da wani abu na alkhairi wanda ko da bayan baya nan a duniya wannan abubuwan za su ci gaba da gudana, ya gabatar da alkhairi. Khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Shine yafi alkhairi a gurin Ubangijinka wajen lada, kuma shine mafi burin duk wani ɗan adam ya zama ya samu baqiyatu salihat. Da haka kada duniya ta ɗauke ka ko waɗansu ‘ya'ya su sa ka bar addinin Allah. Saboda haka kuma ‘ya'ya suna zama ya ɗan adam fitina, wanda dai a gurguje saboda bani da lokaci duka ba nan ya kamata in tafi ba, in tafi ga baki ɗaya zuwa ga doron abin da ake buƙata a gabatar na wato ainihin karatu. Inda nake so in je shine akwai waɗansu matakai, tunda malami na zai biyo baya, akwai waɗansu matakai waɗanda ake buƙata ga ɗan adam ya gane cewa tun farko wanne mataki ne ya kamata ya bi wajen yadda zai iya samun wato ainihin ‘ya'ya a samu tarbiyya. Na farko sai suka ce kafin komai ɗanka yana da haƙƙi a kanka wanda za ka haifa fa, yana da haƙƙi a kanka ka nema masa uwa ta gari. Kafin ka haifi ɗan, yanzu matakin farko idan kana son samun ɗa na gari, to matakin farko da za ka bi na samun ɗa na gari ɗin, to shine neman wannan ɗan da za ka haifa ka nema masa uwa ta gari. Shine matakin farko. Ba kowace bera ba, ba kowace wato ainihin auri gyara ba, ba kowace kara zuba ba za ka je ka ɗebo. A'a, in dai kana son ka samu nagartattun 'ya'ya waɗanda suke salihai, mutanen kirki, to ka nemi wadda za ta haife su ta zama mutum ne kirki. Shine matakin farko da ya kamata ɗan adam wato ainihin ya riƙe. Domin addinin musulunci ya nuna mana ya ya kamata wajen mu nemi wato ainihin wannan wato ainihin mata na gari idan za mu yi aure. Ba kowace mata ake samu kawai a ce za a aura ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin wato ainihin hadisi, yana gaya mana, yana cewa ana auren mata don abubuwa guda huɗu. Ya ce ana auren mata, tunkahul mar'atu li arba'in: li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha wa li jamaliha ko ya ce fazfar bi zati din taribat yadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in: li maliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha, fazfar bi zati din taribat yadaka. Ana auren mata dan abu huɗu. Duk wanda zai aure kowaye daga cikin ɗayan hudun nan ya duba ya zaɓa ya aura dan wannan dalilin. Amma ƙarshe bai ƙyale ka da ka zaɓin ba, sai ya faɗi wanda yake. Ya ce ana auren mata, wataƙila wani ya aura kawai dan me? Saboda kyan matar. Wani shi in zai aure buƙatarsa kawai ya samu ta hawa gaban mota, mai kyan fuska, amma kuma zuciyar ba lallai ta zama mai kyau. Shi kawai ya burge. Da wannan burgewa za a yi ta noti. A da Hausawa ne mu, bakanike in ya ce ma notin ka ya burge, da yake ma Sai a wurgar da ya watsi.
Ya watsi kenan.
Duk mai auren mace dan kyan fuska ta bata da kyan ɗabi'a, ba ta da tarbiyya, to in yayi wannan dan burgewa, to notin za a yi burgewa ta zama shirme. Saboda haka ana auren mace kuma wata dan dukiya. Wani kawai shi in zai aure gidan masu kuɗi yake zuwa, ko dai ita ce matar take da kuɗi ko iyayenta ne suke da kuɗi. Shi saboda ya auren wato ainihin hutu, ya yi auren jari. To in ka yi wannan babu tarbiyya a gidan, babu addini, to ka yi ta banza, ka ɓarar. Sannan wani yana aure dan dangantaka, bi hasabiha, dan dangantakarta, duk dan bata ƴan uwanta ne, da wane da wane da wance duk sun haɗu da ita. Wannan ma duk ba shi ba ne ake buƙata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani kuma yana auren mace dan addininta, ba ruwansa da kyan fuskarta, ba ruwansa da gidansa akwai kuɗi ko babu, ba ruwansa da dangantakarta. A'a, ita wannan da zai aura din yar islamiyya ce ko yar tallan goro, wataƙila ba ta zuwa makaranta, kawai aikinta kullum tana tasha, ba ta makarantar safe, ba ta makarantar yamma, ba wata islamiyya da zaka bincike ta tana zuwa, a ina za ta samu tarbiyya? Saboda haka ana buƙatar ya zama wanda zaka aura, wani ya aura dan addini ne, a shi yana buƙata a ce wannan yar makaranta ce, sannan gidansu gidan tarbiyya ne, to zai aura dan wannan dalilin, dan addininta. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wannan shine zaɓin sa, ka auri wannan din, alaika bi zati din, ka zaɓi wannan ma'abociyar addinin. Wannan shine zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan ashe tun a matakin farko ana buƙata idan za mu yi aure mu auri mata masu me? Mata masu addini. Shine ginin farko, tubalin farko da muke so mu samar da wato ainihin ƴaƴa waɗanda suke nagari. Mata ta gari wadda za mu aura ta zamanto mutuniya ce ta arziki mai addini, ana aurenta dan addini. Sannan sai aka koma wajen waliyai waɗanda suke ba da ‘ya. Kai kenan da za ka yi zaɓi namiji, an baka naka zaɓin, domin addini yana tafiya ne maza da mata. To sai aka ce waliyan da suke ba da auren ‘ya mace idan an zo neman ta, su ma sai aka ce su ba mai addini da tarbiyya. An ce wato ainihin wanda ya zo neman ‘yar, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa tafa'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, a wata ruwayar wa fasadun arid. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ya zo neman auren yarku, ya ku waliyai da iyaye, ku ji tsoron Allah. Wanda yake da wannan sufofin, man tardauna dinahu, wanda kuka yarda da addininsa, wa khuluquhu, kuma kuka yarda da halayensa, ɗabi'o'insa, tarbiyyarsa, ku auren masa da ‘yarku, domin alaƙa za a haɗa ta kamfani wajen za a fidda mutane waɗanda za su zamanto wanne irin amfani za su yi wa al'umma. Ba za ka haɗa alaƙa ta auratayya da ‘yarka ko wanda kake wakilta ba, ka bayar da ita zuwa ga wanda yake ba mai addini ba. Sai aka ce in ka yarda da addininsa. ‘Yan uwa, a nan gabar akwai magana fa. Malamai suka ce in ka yarda da addininsa, abin da ake nufi, ashe akwai addinan da ba a yarda da su ba. Akwai waɗanda ake zubawa a kwata. Akwai addinan da Ba za ka so tsatsanka ya zamanto ya zama irin wannan ba. Ba sai na yi fassara ba, ba sai na yi bayani ba, duk da wannan gurin gurin fasawa ne. Babu yadda za a yi, ni dai a aƙidata, wallahi da in ba ɗan shi'a ya ta gara ta mutu. Allah ya sa kuma haka ne.
Gaskiya ne.
Da ainihin maniyina da nudubata, a ce an samu dalilin wanda aka samu yake zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wace riba na ci a rayuwa? Wallahi na yi asara. To yasa kenan idan ka yarda da addinin mutum, sai ka yarda da addininsa. Sannan ba su kadai ba, akwai waɗansu ma waɗanda ba 'yan shi'ar ba Waɗanda suke ferewa, ai kun gane 'yan fera, wanda yanda ake fera rake, to haka suke fera addini yanda suka ga dama.
Suna nan da yawa.
To wallahi ma wannan ba yardajjen addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi ba ne. Da haka kenan ashe da sauran ɗaiɗaiku wannan ƙyale ku, saboda ba mu da lokaci, ba zan ta ɗauko ɗaiɗaya bayan ɗaya ba. Ku kun san waɗanda suke masu kyan. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya gaya sahabbai yake ce musu, duk wanda ya tsawon rayuwa daga cikinku zai ga canje-canjen addini da saɓanin addini daban-daban. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ya suka ce masa, idan wannan lokaci ya zo, me kake umartar mu, wanne za mu riƙa? Yace ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Ina ashe an yi ishara ga addini wardaje wanda Annabi yake kansa sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Wala duk wanda yake ƙaryar akan addinin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake da kuma sahabbansa, ai rariya tana tabbatarwa, sannan karatu yana tabbatarwa. A cikin karatu ya muka ga ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, ya muka ga suturarsa, ya muka ga mu'amalarsa, ya muka ga auratayyarsa. Shi ma wancan nan haka yake, shi wancan mai kurarin ya fi kowa san addini, ya fi kowa san Annabi, shi ma haka yake. Idan ashe ba haka yake ba, a aikace bai nuna ba, ashe ƙarya yake, ashe yaudara yake. To mu ƙyale yi, mu dawo mu bi wanda ya siffanci da haka nan. Ai mun gane, kuri ne na faɗaɗa, ku yi haƙuri. Wanda kuka yarda da addininsa kuma kuka yarda da tarbiyyarsa, ma'ana khuluqahu. Wani za a iya samu yana da addini, yana sallah ba laifi, alhamdulillah, yana zuwa makaranta ba laifi, amma sai dai kuma ɗabi'o'insa fa to ba su da kyau. Mun fahimci wannan? Ina za mu gano wannan? Kada wani ya ce muna yin karatun ne a haka. Abin da nake so shine mu gane, Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sahabbansa akwai sahabiya wadda mijinta ya mutu. Ta zo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta yi irda, ya tura ta gidan Abdullahi ibn Ummul Maktum ta zauna a nan ta yi idda. Bayan ta gama idda ta gaya masa. Saboda haka bayan ta gama idda ta zo ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai dai akwai mutane guda biyu waɗanda suka nuna, mutum biyu sun nuna suna son ta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama me ya ce mata? Sai yake cewa waɗannan mutane biyun, fa amma Muawiya fa sa'alu kullu malula. Muawiya ibn Abi Sufyan da ya nuna yana son ki zai aura, talaka ne, ba shi da kuɗi. Ba wannan tana nuna sai mai kuɗi ake aura ba, a ita irin kalar da sai da kuɗin ne za ta iya yawa mijin biyayya ta zauna lafiya. Ai mun gane. Sannan yake cewa wa Abu Jaham la yada asahu ala atiqihi, amma shi Abu Jaham baya iya ɗora sandarsa akan kafaɗarsa. Malamai sun yi fasara guda biyu. Waɗansu suka ce yawanta tafiya yake, sandarsa kullum tana kan kafaɗa, domin a da idan za a yi tafiya za mu ga mutum ya sa sanda da ɗan jallo na ruwa, kullum yana kan hanya. To kaga da wannan ne kenan ashe da aka kwandemin ɗin ɗabi'ar wannan wato sahabin akan katta aure, da wannan ne nake yin bayani akan irin yan zuwa Lagos. Ka ɗau ɗayarka ka biya mutum ya tafi Lagos ya shekara guda, wani wallahi sai ya shekara 5 wai baya nan, matar kuma tana nan.
Auren ma yana nan.
Auren ma kuma yana nan. In ya turo mata da masara, ya turo mata da dawa, ya turo da kuɗin shinkafa, to ai akwai wani haƙƙi.